Yau za a ɗaura auren zaurawa da 'yan mata 1,800 a Kano. Burkina Faso za ta ƙulla yarjejeniyar makamashin nukiliya da Rasha. Naɗin sabon shugaban hukumar EFCC ya haifar da cece-kuce. Isra'ila ta ce Falasɗinawa miliyan 1 su fice daga arewacin Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku cikakkun labaran Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta kammala shiri tsaf na ɗaura auren mata 1,800 da angwayensu, waɗanda ta ɗauki watanni tana shiryawa a yau Juma'a. Tun bayan hawansa mulkin ne Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar ya sanar da cewa zai yi wa matan da ba su da galihu auren gata ta hanyar samar musu dukkan kayayyakin da mace ke buƙata a gidan aure da kuma yi musu walicci. Hukumar Hisba ta jihar ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta ce tuni ta kammala a matakai biyar cikin bakwai na auren, kuma za a ɗaura aurarrakin ne a wasu masallatai a dukkan ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Tun da farko dai gwamnatin jihar ta Kano ta nemi zawarawa da 'yan mata da ke da sha'awar shiga tsarin da su karɓi fom domin su cika dukkanin ƙa'idojin da aka gindaya. Ƙasashen Burkina Faso da Rasha za su rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta gina tashar makamashin nukiliya a yammacin Afirka, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na IAB ya bayyana. Yarjejeniyar za ta kasance ƙarshen tattaunawar da shugaban mulkin soja Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya yi da shugaban Rasha Vladimir Putin a watan Yuli, yayin da taron Rasha da Afirka rattaba hannu kan yarjejeniyar tsakanin Rosatom, hukumar makamashin nukiliya ta tarayya ta Rasha, da ma'aikatar makamashi ta Burkina Faso a Makon Makamashi na Rasha na shekarar 2023, inji IAB. Al'ummar Burkina Faso kimanin kashi 20 cikin ɗari ne ke samun wutar lantarki a ɗaya daga cikin mafi ƙarancin farashi a duniya, a cewar Hukumar Makamashin Nukiliya ta Duniya (IAEA). Bayan da aka samu saɓani da galibin ƙawayenta na Yammacin Turai, ciki har da Faransa da ta yi mulkin mallaka, Burkina Faso ta koma ƙasar Rasha domin samun tallafin tattalin arziki da na soji. Naɗin sabon shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ya haifar da cece-kuce, inda wasu ke cewa bai cika sharuɗɗan tanadin dokar hukumar ba. A ranar Alhamis shugaban ƙasar Bola Tinubu ya sanar da naɗin Ola Olukoyede a matsayin sabon shugaban EFCC, amma sai Majalisar Dattawan ta tabbatar da shi. Yayin da wasu ke cewa bai cika sharuɗɗan hukumar ba na zama shugaban EFCC, fadar shugaban ƙasar kuma na cewa babu inda aka saɓa doka kafin sanar da naɗinsa, kasancewarsa tsohon shugaban ma'aikata na hukumar EFCC kuma sakataren hukumar tare da aiki a hukumar tabbatar da doka.
Isra'ila ta shaidawa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa dole duk Falasɗinawan da ke arewacin Zirin Gaza su tsallaka zuwa kudanci cikin sa'o'i 24. Tankokin yaƙin Isra'ila sun ƙara kusantar iyakar Gaza, gabanin afkawa birnin don kawar da mayaƙan Hamas. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ya ce dakarun Isra'ila ne suka gabatar da wannan gargaɗi a cikin daren Alhamis. Dakarun Isra'ila sun ci gaba da lugudan wuta a Gaza, yayin da aka shiga rana ta biyu da katse wutar lantarki a yankin Falasɗinawa. Hakanan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa da yadda mata masu juna biyu da yawansu za su kai 15,000 a Gaza ba su samun zuwa asibiti don kula da lafiyarsu, ga kuma rashin ruwa mai tsafta. Ma'aikatan lafiya sun ce mutane aƙalla 45 aka kashe, yayin da ɗaya daga cikin hare-haren ya rusa rukunin gidaje a Jabaliya. Ƙarshen labarun kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ni da na karanto ke cewa mu wuni lafiya.